Sheikh, wannan ce idan mutum zai wanke hannu a cikin alula ya zai yi?
Na'am. A cikin alola hanya mafi inganci wurin wanke hannu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin ya zo cewa wa gasala yadahu salasan bi salasi gharafat, wa gasala yadaihi bi salasi gharafat.
Sallallahu. Na'am. Na'am.
Ma'ana in mutum zai wanke hannu, idan a famfo ne yake tara, idan ya buɗe famfon ya tari ruwan ya cika mai hannu, to sai ya kashe famfon.
Na'am.
Ba kamar yadda mutane suke su bar famfo su ta facal-facal ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Ha, in ya tara hannun shi na dama, idan ya buɗe famfon in ruwan ya cika hannun sai ya kashe ruwan nan, sai ya wanke dama da hagu gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sannan ya ƙara buɗewa sai ya kashe, ya wanke dama da hagu gaba ɗaya. Sannan ya ƙara buɗewa sai ya kashe, sai ya wanke dama da hagu gaba ɗaya.
Na'am.
Wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Ana wanke dama da hagu ne gaba ɗaya sau uku, ba wannan uku wannan uku ba, ya zama shida.
Na'am.
Na'am.
To wankewa zuwa gwiwa hannu fa, shi ma zai kasance?
Na'am, shi kuma wankewa zuwa gwiwan hannu, to wannan za a yi dama sau uku daban, sannan hagu sau uku daban.
Na'am.
Mutum zai tari ruwan, in ya tari ruwan kar ya manta cewa wanke hannun da ya na farko zuwa wuyan hannu wannan na farkon alola ne, sunna ne.
Na'am.
Wanda ya zo zai yi yanzu tun daga kan ɗan yatsan shi mafi tsayi har zuwa gwiwan hannu, to wannan na wajibi ne.
Na'am. Na'am.
Shi kuma zai ɗiba ne ga baki ɗaya ya wanko har gwiwan hannun sau ɗaya, ya ƙara ɗiba ya wanko sau biyu, ya ɗiba ya wanko sau uku, sannan ya wa hagu makamancin haka.
Na'am. Jazakumullah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.